Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannun ku da sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai suna Duniyar Littattafan Hausa. Tasha da ke kawo muku zafafan littattafan Hausa masu faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami kuma da nishaɗantar da ku. A yau ma mun kawo muku ƙayataccen littafinmu mai suna Tartsatsi, wacce Hadiza D. Auta ta wallafa. Ku kasance da ni Zara da zan jagoranci karanta muku. ‘Yan mata ne su biyu gefen titi suna tafe suna hira tsakaninsu ƙasa-ƙasa, wanda idan ba kusa kake da su sosai ba da wuya ka ji sautin muryoyinsu. Dukkaninsu suna sanye da hijabi kala guda, kalar light blue, kasancewar matching da atamfar da ke jikinsu. Gefe guda kuma wani mai mota ne da ke biye da su a hankali yana kiran, "Haba ‘yan mata, ga ku ‘yan Islamiyya amma ana muku magana kuna ƙyalewa. Don Allah ku bani minti 2 kacal mu yi magana." Ya yi magana cikin fuskar tausayi. Suna tafiya tafiyarsu ba su tsaya suka saurare shi ba. Da suka gama zai tara musu ‘yan kallo suka tsaida mai napep suka hau. Ya ce, "Ina za mu?" Suka ce, "Mu je kawai." Mai napep ya hau kan titi yana ta share gudu abinsa. Sai da suka kai wata roundabout ya ce, "Ina za mu?" Guda ta ce, "Runjin Sambo." Cikin yanayin gajiya Salma ta ce, "Ka ji mun mutum zai jawo mutane abin magana." Ɗayar ta ce, "Ke kika kula shi, ni fa in banda Allah ya haɗa mu da shi wallahi ba abin da zai sa in tsaya." Ɗayar ta ce, "Wasu mutane ba su da sanin me ya dace, ta ya za ka tare yarinya kan titi ka yi tunanin ta tsaya ta saurare ka in ta san kanta?" Ɗayar ta yamutsa fuska ta yi tsaki ta ce, "Wahalallu kawai." Da kwatance har aka kawo su ƙofar wani gida ɗan madaidaici mai ɗan ƙaramin bakin gate. Suna fitowa suka ja suka tsaya, ganin mai motar nan ashe ya biyo su. Ɗayar tana ƙoƙarin basarwa ta buɗe da jaka ta ɗauko 500 ta ba mai napep. Kafin ta bashi, mai motar nan ya bashi 1000 ya ce ya tafi abin shi. Mai napep ya washe baki yana, "Allah ya baka abin da ka biɗa mai gida." Ya tada napep ɗin shi ya yi gaba. ‘Yan matan biyu suka bi shi da kallo. Mai kuɗi a hannun ta basar tana mai ƙoƙarin tafiya tana mai da kuɗin cikin jaka. Mai motar ya ce, "Haba ‘yan makaranta, ku tsaya ku saurare ni mana, ku ji baƙonku da me ya zo." Har za su wuce, ya yi hanzarin shan gabansu cikin ƙosawa da magana ya ce, "Don girman Allah ku saurare ni." Cak suka tsaya, cak suka tsaya. Gudar ta ɗan yi gaba kaɗan ta tsaya yayin da ɗayar ta fuskance shi ta ce, "Haba malam, wai bashin nawa muka ci naka kake ta bibiyar mutum ɗazu?" Ta haɗa fuska irin ba wasa ɗin nan yayi ɗan irin ba wasa ɗin nan. Yayin da ta ɗayan ta ja baya kaɗan ta ce, "Mu sauri muke, in ba ka da abin cewa mu muna da abin yi." Cikin karya kai ya ce, "Haba malama, sunan sister ɗinki kawai nake so ki faɗa min, sannan ki taimaka min da lambar wayarta." Ta ce, "Sunanta Salma, waya kuma ba ta da. Sai an jima." Kafin ta ida zancen, tuni Salma ta yi tafiyarta, ta tura ‘yar ƙofar da ke jikin ɗan ƙaramin gate ɗinsu ta shige, tana gungunin cewa, "Ki isko ni, ni kam na ware." Ita ma mai bada labari ta biyo ta baya tana, "Jira ni, ki jira ni nima." Yayi ki jira ni nima. Ya bi bayan su da kallo baki sake har suka shige suka rufe ƙofar. Bayan sun shige ya sosa kai ya ce, "Salma." Ya ja sunan ya ce, "Nice name." Ya shige motarsa ya bata wuta a guje yana ta faman murmushi. Da sallama suka shiga goron gidansu har suka isa ɗan madaidaicin tsakar gidan. Da fara'a Umma ta tarbe su tana, "Sannu da zuwa ‘yan biyuna." Suka mayar mata da fara'a suna rige-rigen rungumar Ummar. Bata Hafsat ta riga kaiwa ta rungume ta tana, "Wayyo ummata, na yi kewarki." Salma ta iso tana ƙoƙarin ture ta tana faɗin, "Mun yi kewarki dai." Umma ta ce, "Ni ma haka ɗiyana, Allah muku albarka, ya gwada min na Allah, ya ba ku mazaje na gari mu aurar da ku." Nan take Salma ta ɓata fuska, sai dai Hafsat, "Umma, ni kam har yanzu ban ga daidai da hasashe na ba." Hafsat ta ce, "Umma, bari ki ji wani labari, ai yau Salma ta yi kasuwa." Nan take kwashe yadda suka yi ta faɗa wa Umma. Umma ta ce, "Kun burge ni ɗiyana.
Allah ya ƙara tsare mun martabarku, ku ƙara tsare mutuncinku da mutuncin gidanku, kun ji? Hafsat ta ce, to Umma. Ita kuwa Salma sai wani hararar Hafsat take tana kiran, kin ma raina ni yarinya, Allah ya tsare in auri wannan mai kama da wada. Umma ta kama haɓa ta ce, Salma, wai har yanzu kina nan da riƙe da wagga baƙar aƙida take, kowa ya zo sai kin samu wani sharri da kike laƙa mishi. To ni dai kullum ina miki addu'a Allah ya haɗa ki da wanda ya yi daidai da ke, ko za a rufe mana bakin tsinuwar ki, in ko babu sai abbanku ya sa a yi sanarwa a masallaci mu ba da ke sadaka, kowa ya huta. Ai ko Salma ta fara kuka tana ta dire-diren ƙafa tana cewa, wallahi Umma, sai dai in tsufa gida sai na haɗu da hasashe na. Da gudu ta shige ɗakinsu ta faɗa kan katanyar katifarsu tana ruskar kuka. Ita kuwa Hafsat nan take ganin ‘yar uwar tata na kuka ta ji nata hawayen suna zuba. Jiki a sanyaye ta bi bayanta. Umma riƙe haɓa ta yi tana zancen zuci da cewa, anya ba aljanu suka shafi ‘yar tata ba? Hafsat ta shiga ta zauna gefen katifar tasu ta ce, haba Salma, don Allah ki daina ga kuka haka. Umma, wasa take, kin san ba za a ba da ke sadaka ba, amma ki yi ƙoƙarin ki cire wannan ra'ayi naki saboda hasashe fa ba gaskiya ba ne, kuma kowane mutum ɗan tara ne, dole sai ya rasa wani abu. Da sauri Salma ta ɗago kai, hawaye sharaf a kyakkyawar fuskarta ta ce, ni dai nawa hasashen 10 ne cif, kuma zai zo komai daren daɗewa, amma yanzu kam daga mai wakeken baki sai mai mitsi-mitsin ido sai mai ƙaton ciki, yau kuma sai mai kamar wada. Ta ƙara fashewa da kuka ta ce, wayyo Allah, hasashe na ka zo tun ba a ba da ni sadaka ba, to fa wa zai biɗowa Salma hasashenta? Hafsat ta yi zurum ta yi tana kallon ‘yar uwarta ta cikin ‘yan daƙiƙa mintuna da ba su gaza 2 ba. Can ta nisa ta ce dakewa, dan ta nisa cikin dakewa ta ce, haba Salma, ki daina ɗaga hankalinki akan abin da kike san ba mai yiwuwa ba ne. Insha Allahu kin kusa haɗuwa da hasashenki. Salma ta ɗan rage sautin kukan ta ce, Hafsat, ina son ku fahimce ni cewa hasashe na fa gaskiya ne kuma ya kusa zuwa da yardar Allah. Hafsat ta nisa ta ce, yaushe zai zo? Don mu fa mun gaji da ji. Cikin wasar da suka saba ta ce, ke ce ki ce ya yi sauri ya zo don mun ƙagara mu ga hasashen Anti Salma. Ta ƙarasa maganar cikin dariya. Salma ta jefe ta da filo da ke gefenta ta ce, to sa idanuwa ku zura ido ku sha kallo. Jikina yana bani yana kusa da ni. Ta ɗaga kai sama ta ce, Allah ka cika min burina, hasashe na cif 10. Ta rufe idanu tana karanta wasiƙar jaki. Hafsat ta gunɗe dariyarta cikin zuciyarta ta ce, Allah ka ganar da ‘yar uwata gaskiya. Cikin zabura Salma ta buɗe ido ta ciki ta miƙe tsaye ta dafe gaba cikin rawar murya ta ce, Hafsat, kin ga yadda na gan shi? Ta yi sauri ta rungume ta ce, ɗan 10 ne nawa Hafsat, ya kusa zuwa. Tana ƙara maƙalƙale ta. Hafsat kam mutuwar tsaye ce ta yi saboda abin na ‘yar uwar tata ya shalle tunaninta. Bata san lokacin da ‘yar ƙwalla ta ɗigo mata ba. Ta wayance ta ce, Allah ya kawo shi lafiya. Ta jawo hannunta, zo mu je mu karɓi aiki da muka bar Umman da shi kafin a yi magariba. Cikin farin ciki Salma ta bi ta. Umma tana ganin su ta ce, a'a, ya dai an shiga da kuka an fito da farin ciki? Hafsat ta yi saurin baiwa Umma amsa ta ce, Umma, taya mu da addu'a Allah ya cika wa Anti Salma burinta inda alkhairi. Salma ta yi carab ta ce, alkhairi ne ma insha Allah. Umma ta yi jim sannan ta ce, Allah ya tabbatar da alheri. Suka haɗa baki suka ce amin. Daga nan suka ci gaba da aikace-aikacensu har zuwa lokacin da sauran ƙannensu suka dawo a Islamiyya. Nan ma abbansu ya dawo da Umma da su gaba ɗaya ana rage-ragen zuwa tarbansa, suna ta kiran Abba oyoyo, sannu da zuwa, cikin farin cikin ganin abban nasu ya dawo lafiya. Shi ma bakin shi ya ƙi rufuwa saboda ganin iyalan shi suna ɗokin ganin shi, ya miƙa ledar da ya shigo da shi Ya shigo musu da shi, yaran suna ta tsallen kayan maƙulashe da suka ga Abban ya kawo musu. Ya shige ɗaki, Umma ta bi shi tana mishi sannu da zuwa. Ya ce, "Na same ku lafiya?" Umma ta ce, "Kowa lafiya, Abban yara." Ta je ta kawo mashi ruwa masu sanyi ya sha. Ta ce, ya ce, "Mu za mu je masallaci." Umma ta ce, "A dawo lafiya, Abban yara." Ya ce, "Allah ya nufa." Daga nan ya bi bakin gate ya zauna bisa kan dakalin soakaway ɗin bayan ɗakin shi ya zauna gaba. Daga nan sai ga Umar da Usman sun zo kawo mashi ruwan alwala tare da butocinsu suma suka yi alwala. Abba dai gaba suna biye da shi har suka shiga masallacin da ke dab da gidansu, wanda lokacin liman yana ƙoƙarin tada iƙama. Tushen labari. Akwai wani bawan Allah mai suna Alhaji Buba Mai Fata, Bafulatanin asali ne, mutumin kirki wanda kullum hannun shi a sake yake wajen taimakon al'umma. Ɗan boko ne irin bokon nan na da mai cike da tsantsar tawaya. Duniya ba ita ce a gaban shi ba, shi dai fatan shi a koda yaushe ya gama da wannan duniya lafiya. Yana da ɗiya guda huɗu da matar shi guda da ita ya yi rayuwa har Allah ya karɓi abin shi, wato Hauwa Kulu. Ita ma tana da kirki sosai wanda halin dattakonta ne ya sa mijinta har ya bar duniya bai da wata mata sai ita. Sun yi ta haihuwa ɗiyan ba su tsayawa, sai daga baya Allah ya ba su ‘ya'ya huɗu. Na farko Hamza, wanda yanzu ya ci suna Alhaji Hamza, yana da mata biyu, ‘ya'ya 13. Uwar gidansa Hajiya Zulai, ‘ya'yanta takwas, sai amarya Anti Amariya, ‘ya'yanta biyar. Abba shi ne ya ci sunan Ismail, shi kuma matar shi ɗaya wato Umma Fatima sunanta na gaskiya, yana da ‘ya'ya shida, maza uku mata maza uku. Auwal shi ne na farko, sai Anti Maimuna, sai Salma da Umar da Usman, sai autarsu Habiba, sai Hajaru wadda suke kira da Gwaggo. Haja ita ma ‘ya'yanta uku. Duniya ta yi ta haihuwa kunika amma ɗiyan ba su tsayuwa ba, da sun sha ciki su yi ta wahala sai su rasu. Da ƙyar aka samu uku suka tsaya. Sai auta Aisha wadda wurin haihuwarta ta farko Allah ya yi mata rasuwa bayan ta haifi ‘yarta santaleliya wato Hafsa, jini ya ɓalle ta ce gagarinku. A lokacin Umma Fatima wato matar Abba Suleiman ta haifi Salma, ko 40 ba ta yi ba ta karɓi Hafsa ta ci gaba da shayar da su biyu. Daga ita har Abba suka riƙe ta tamkar su ne suka haife ta. Alhaji Buba da matar shi Hauwa tuni sun kwanta dama, sai dai Allah ya ji ƙansu da rahama. To kun ji tarihin wannan family.